Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda haihuwarta ta farko ta haifi mace mai kama da babanta suka saka wa yarinya suna Fatima, wato sunan kakarta, amma suna kiranta da Nilha. Wannan shine labarin Maza Waje Family. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Diddi, tunda sai yayi Abba suka tafi, kullum sai na yi mafarkin su. Da sauri ta kalli ‘yarta ta ga hankalinta yana kan wasa kamar ba ita ta yi magana ba. Su wa kike mafarki, Nilha? Kallon ta yi cike da kosawa ta ce, Diddi, na ce miki sai yaya Abba, na yi mafarki shi ma muna ta wasa da shi. Diddi ta ce, shi Abban ne ya koma yaya Abba? Eh Diddi, ai shi ne ya ce da daina ce masa Abba, sai dai yaya Abba. Diddi ta jinjina kanta, to su ma sauran ai yayanki ne dukansu, haka zaki rinka faɗa musu. Ta ce, to Diddi, yaushe za mu je wajen su? Dariya Diddi ta ce, kina son zuwa wajen su ne? Eh, ina so na je. Wai a wanne gari suke, Diddi? Suna Kano Nilha, ki bari idan aka yi muku hutu sai da kai ki ga ƙawayenki su Aisha da Ilham da Dida da su Diyana. Diddi, duk a gidan suke suma? Diddi ta ce, duk suna gidan Nilha, idan muka je za ki gani. Gida ne babba sosai, kowa a ciki yake, amma kowa yana fat ɗinsa, kuma akwai nisa a tsakani. Amma duk gidanmu ɗaya da su. Cikin murna ta ce, to yaushe za mu tafi Diddi? Cikin sauri ƙosawa da maganar ta ce, na ce miki idan an yi muku hutu. Ta ce, to Diddi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yara na ƙara girma, kuma har zuwa wannan lokacin Diddi bata je gida ba, kuma bata taɓa kai Nihal cikin ƴan uwanta ba sun ganta. Kullum ta yi mata maganar Abba sai ta shashantar da zancen. Zuwa wannan lokacin Abba ya yi kandi, har Alhaji Abubakar ya fitar da su ƙasar Germany karatu shi da Aslam dan gidan Alhaji Bashir, tunda ya lura hankalin yaron ya karkata akan jirgi, shi yasa ya dage yana so ya cika wa ɗansa burinsa na ganin ya zama cikakken pilot, yayin da Aslam hankalinsa ya fi karkata kan harkar kasuwanci. Bayan shekara 2, Allah ya wa Hajiya rasuwa, mutuwar ta taɓa kowa, wannan familin sun shiga damuwa sosai. Kowa kaga fuskarsa za ka gan shi ɗauke da damuwa. Su Abba sun zo, amma Alhaji Bashir mahaifin Aslam ya hana su zuwa, ya ce kawai su yi mata addu'a. Momi ta kira Diddi ta faɗa mata, a lokacin Nilha tana makaranta, bata jira dawowar ta ba ta tafi. Shi kuma Ibrahim mai haƙuri ya ce ba zai yiwu su tafi dukkan su bar Nihal ba, idan ta dawo ranar 3 sai ya je. Kowa ya ganta a family ɗin ya san ta rame, shi kansa yayin nata da ya ganta sai da jikinsa ya yi sanyi. Gaba ɗaya ta saura kamar ba ita ba. Bayan an gama sutura suka koma fat ɗinsu. Momi a nan take jin labarin tafiyar Abba da Aslam karatu Germany. Duk yaran gidan sun zo sun gaishe ta, Aisha ce kawai bata gani ba. A nan Momi take faɗa mata cewa tana Indiya tana karatu a gidan wani abokin Alhaji. Saboda ita ta dage ba za ta yi karatu a nan ba. Murmushi kawai Diddi ta ce, Allah ya kyauta. Suna wannan firar Alhaji ya shigo, shi ma zama ya yi, Diddi ta sake gaida shi. A mamakin sai ta ga ya amsa mata cikin sakin fuska yana murmushi ya ce, me yasa baki taho da mamana ba? Tun tana karama ban sake ganin ta ba. Diddi ta ce, Nila tana makaranta yaya, yanzu ma bata san na taho ba, ashe su Abba sun tafi Germany. Wallahi su Abba sun tafi. Shekarar su 2 kenan. Suna so su zo gida amma na hana su, nace su bari sai sun gama komai tukunna. Ai dai kuna zaune lafiya ko? Mamaki ya gama kashe Diddi ta ce, yayi lafiya kalau, to alhamdulillah, idan kin koma sai ki ma Rahama hajjan bare da ke za a tafi insha Allah, daga nan sai Rahama ta raka ki Dubai ki siyo kayayyaki ki fara business ko? Saboda murnar Diddi har da kukanta ta kasa cewa komai. A hankali sai ma ya tashi shige ciki yana jin kukanta yana taɓa ransa. Ko ya zai yi tunda dai auren ba za ta rabu da shi ba, gashi har da rabon yarinya tsakani, gara yayi haƙuri ya ja kanwarsa a jikinsa. Bayan shekara 8 da gudu ta shigo gidansu cikin murna ta ce, Diddi, sannan ta faɗa jikinta ta rungume ta. Nina kaɗai ɗaga ni mana sai kin karya ni kin huta. Ta Diddi, ai murna nake, kin ga result ɗin nawa kuwa? Karɓa ya ta cike da murna ta ce, a'a masha Allahu, Allah ya miki albarka Nila, Allah ya albarkaci iliminki. Ne ko ta yi kyau, WAEC ta yi kyau, saura JAMB insha Allahu. Fari da idon ta ce, Diddi, wannan karan dai da kina so ko ba kya so sai na je Kano, ina so na ga su anti. A'a Nilha, ke dai ki ce kina so ki ga Abba, to Abban bai dawo ba, sai ki je ki ga su antin kamar yadda kika yi min ƙarya daga farko. Ajiyar zuciya ta saki ta cire dogon hijabin jikinta, kanta babu ɗan kwali. Ƙananan kalbar da aka yi mata ta zubo gadon bayanta, ta zuba waje ɗaya ido tana kallo ba tare da ta ce wa Diddi komai ba.
Kallon ta Diddi ta yi cikin murmushi, ya kamata, ya kamata, me kike tunani haka? Diddi, yaya Abba yana Jamani har yanzu bai dawo ba? Yaya Yusuf ya tafi China, shi ma ya ƙi ya dawo. Duk ƙawayena ba sa nan, ba su san na yi kandi ba. Dama suna nan Diddi, shi yaya Yusuf na je Umma ta bani lambar sa, amma kullum na kira shi bata shiga. Saura yaya Abba, dan Allah Diddi ki ce wa anti ta turo miki lambar sa na kira shi. Diddi ta ce a'a babu ruwa na, kira kika ce zaki je Kano da kanki? Idan kin je sai antin taki ta baki. Shikenan Diddi, idan na dai zan ɗauki wayata da kaina na ɗauki lambar sa na kira shi. Diddi ta ce ke ni kin dame ni zancen wannan mutumin naki. Ki tashi ki je ki siyo min maganin zazzaɓi, zazzaɓi nake ji. To Diddi, kuɗin ta ɗauka a gefenta kafin ta fita daga gidan. Gidan sun Nilha kenan, Diddi ta manyanta. Bakinta manne da haƙoran maka, Nilha ta ƙara girma, kyanta yana nan dai sai abin da ya ƙaru. Ta zama budurwa. Idan ka kalle ta sai ka sake kallon ta, surutunta yana nan yadda yake. Maganin ta kawo mata ta sha, da yamma ta gyara gidan tsaf, ta yi wanka ta shirya cikin riga da skirt. Hips ɗinta ya fito a cikin skirt sosai, da ‘yan madaidaitan ƙirjinta ma haka. Duk da basu cika girma sosai ba, amma kana kallon su zaka tabbatar a tsaye suke sosai. Kusa da Diddi ta dawo ta zauna ta ce, Diddi, ko zazzaɓin ne? Na ga kin yi shiru kina tunani. Ajiyar zuciya ta sauke. Tashi ki ɗauko min wayata in kira yayana. Sai da ta yi dariya sannan ta ɗauko mata wayar tana cewa, Hajiya Diddi, kina ji da wannan yayan naki. Kuma ni Diddi ban ga alamun ma yana da fara'a ba wallahi. Zan ci ubanki Nilha, yayan naki kike faɗawa haka? Shiru Nilha ce tana dariya, Diddi ta kira yayan nata, bugu ɗaya ya ɗauka. Aisha, kina lafiya ko? Lafiya ƙalau yaya, wajen su Abba kuwa sai yaushe za su dawo ne yaya? Cike da mamaki ya ce, Abba sun kusa dawowa, amma lafiya Aisha? Lafiya lau yaya, kawai na matsu ya dawo na gan shi ne. Sai da ya murmushi wadda sai ka daɗe kafin ka gan shi ya ce, zai dawo insha Allah, idan zai dawo ai zan turo direba ya zo ya ɗauke ki insha Allah. To yaya, Allah ya kai mu, to kai yaushe zaka zo yaya? Cikin mamaki ya ce, Aisha wai ƙalau kike kuwa? Sai da ta yi murmushi ta ce, yaya kafin lafiya ta ƙalau fa, kawai ina so na ganka ne. Jikinsa ne ya yi sanyi, me yarinyar nan take nufi ne? Anya ƙalau take kuwa? Haka yake ta faɗa cikin ransa, a fili ya ce mata, in dai ni ne zan shirya gobe na zo ki ganni Aisha, shikenan? Eh yaya shikenan, ka gaida Anti Rahama. Ga Nilha ma tana gaishe ka, ya ce to ki shafa min kanta, sannan ya kashe wayar. Diddi ko maganar sa dariya ta bata, wai a shafa masa kanta kamar wata ‘yar yarinya. Daga Maruba baba ya dawo daga kasuwa, suna zaune suna fira. Zazzabin da take ji ma babu ya tafi. Sallama aka yi a ƙofar gidan. Baba ya ce su shigo, samari ne guda uku suka shigo da kayan niki-niki a hannunsu. Kwalin taliya da makaroni sai doya mai yawa, suka ce Alhaji Ismail mahaifin Yusuf ne ya ce a kawo musu yayi zakka ne. Godiya suka yi musu. Baba yana ta yaban kirkin mutumin. Duk unguwar kowa yana yabansa. Har dare yayi suna zaune suna fira, sannan suka je suka kwanta. Diddi yau a ɗakin ne har ta kwanta, Nilha ta daɗe da yin bacci. A hankali Diddi ta matsa kusa da ita, ta rungume ta a jikinta, sannan ta yi musu addu'a ita ma ta kwanta. Da asuba Nilha ce ta fara tashi, kallon Diddi ta yi a gefen ta ce, Diddi asuba ta yi. Bata jira amsar ta ba, ta tashi ta yi waje, ta yi alwala, ta tada ta sallah. Har ta idar Diddi bata tashi ba. Addu'a ta shafa, ta kama kafar ta ce, Diddi asuba ta yi. Ta ji shiru, hijabin jikin da ta cire ta ce, a'a Diddi, lafiya kuwa? Ta koma kanta tana tashin ta, amma Diddi ko motsi bata yi ba. Gabanta ne ya mugun faɗuwa. Ta fara ja da baya a hankali har ta fito tsakar gidansu. A daidai lokacin baba ya dawo daga masallaci hannunsa ɗauke da carbi yana ja. Cikin tashin hankali ta fara nuna masa ɗakin da hannunta tana cewa, Baba, Diddi. Ya ce, Diddi kuma me ya same ta, ko zazzaɓin ne? Bata iya bashi amsa ba, duk jikinta rawa yake, kawai tana nuna masa ɗakin da hannu. Da sauri ya shiga, ita ma ta ɗora bayansa. Yana zuwa ya sa hannu ya tallafa Diddi a jikinsa ya ce, Aisha. Ya ji shiru, gabansa ne ya faɗi. Ya dudduba ta, lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi, bai san lokacin da ya zauna ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, haba Aisha, me yasa zaki tafi ki baro? Me yasa Aisha? Ya karasa magana yana kuka wi wi. Sake rungume ta yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Aisha dama tafiya zaki ki bar mu? Cike da tashin hankali ta fara girgiza kanta. Baba, Diddi bata mutu ba. Lafiya kuma kwanta da ita. Baba, Diddi na bata mutu ba, ka daina cewa ta mutu baba. Cikin kuka kamar ba babanta ba, ya ɗago kansa ya kalle ta ya ce, Nila, Aisha ta mutu, Aisha ta tafi ta bar mu. Kuka take sosai kamar ranta zai fita, wai gawar Diddi ce a gabanta a kwance haka akan idanunta. Maƙotansu da wasu daga cikin 'yan uwan babanta suka yi mata wanka, bata taɓa tunanin za ta ci gaba da rayuwa ba tare da Diddi ba. Babu mai iya bata haƙuri saboda kowa ya san yadda ta shaƙu da mahaifiyarta. Ƙara a bata ta yi kukan ko ta da sassauci. Dole sai da aka jinkirta jana'izar ta har sai da 'yan Kano suka ƙaraso. Dirin motar da suka ji ne ya tabbatar musu da cewa sun ƙaraso, gaba ɗayansu suka zo da yara da manya. Mummy tana kuka ta shiga gidan, duka hankalin mutane ya koma kanta. Cikin ɗakin ta shiga tana ganin Diddi a kwance an rufe ta da farin mayafi.
Ta sake sakin kuka tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanki Aisha." Nila ta kalla da ke zaune a gefen, idonta ya kumbura, gashi sun yi jajir. Da sauri ta ƙarasa ta rungume tana bubbuga bayanta. "Nila, ki daina kuka, kin ji? Ki daina kuka. Baki rashin uwa ba, kina da mu, kin ji ƴata? Ki daina kuka." Duk ɗakin sai da suka sa su kuka. Alhaji ne ya shigo, wato yayan Diddi, tare da su Alhaji Bashir. Gaba ɗayan su tsugunnawa ya a gaban gawar, ya saka hannu ya buɗe fuskarta. Duk jajircewa irin ta Alhaji sai da ya kuka, ya saka ɗayan hannunsa ya rufe fuskarsa yana kuka sosai, ya kasa magana. Ya daɗe yana tsugunne a gabanta. Alhaji Bashir da Alhaji Basiru suka ja shi suka fita da shi, sannan suka yi mata addu'a. Aka ƙarasa shirya ta, ana ɗaukar ta za a fita da ita wajen domin sallah. Nila ta saka kuka tana ƙanƙame Momi ta ce, "Anti, za su tafi da ita." Kasa magana Momi ta domin ita wani irin ɗaci take ji a ranta. Babu yadda suka iya, haka aka sallace Diddi aka kai ta gidanta na gaskiya. Sai dai mu ce idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ranar da aka yi sadakar uku da ta bakwai da yamma lis, 'yan Kano suka yi shirin tafiya gidan Momi. Tana zaune da carbi a hannunta. Wayar ta ce ta yi ƙara tana ajiyewa kusa da Nihal. Ɗaukar wayar ce da ta ga an sa Daɗin Abba. Hakan ya sa ta tabbatar da cewa yayan Diddi ne ya kira. Miƙa mata wayar ta ce, "Anti Diddi, anti, Daɗi yana kiran ki." Karɓar wayar Momi ta cikin ranta ta ce, "Daɗi." Ta ji daɗin yadda Nihal ta ce Daɗi amma ita anti. Bata san me yasa Nihal take kiranta da anti ba, ko kuma har yanzu bata ga matsayin uwa a gare ta ba. Kawar da tunanin ta yi a ranta, ta ɗauki wayar ta ki ɗauko Nihal ku fito mu tafi. Abin da ya ce da ita kenan. Ta ce to, tare da kashe wayar. Farin ciki ya kama ta, ta kalli ta ce, "Dina, tashi ki sauya hijabin ki mu tafi. Tare da ke za mu wuce." Ba ta yi tunanin komai ba ta shiga ɗaki ta sauya hijabin jikinta, sannan ta ɗauki wasu kayan a cikin jaka suka yi sallama da sauran ƴan uwan baban da suka fito. Motoci uku suna jere a ƙofar gidan. Suka nufi ɗaya daga ciki, hannunta yana cikin na Momi. Daɗi ya tashi ya yi wa sauran mutanen wajen sallama, amma ko kaɗan bai yi wa baba magana ba akan Nilha ba. Kawai dai ya ce musu sun tafi. Baba ya kasa magana, ya yi shiru yana kallon su har suka shiga mota. Akan idonsu aka tafi da Nilha, amma bai nuna komai akan fuskarsa ba. Sai dare suka ƙaraso Kano. A gate ɗin gidan suka yi fakin, gaba ɗaya motoci ne. Zubawa gate ɗin ido ta yi, shi kaɗai ma abin kallo ne. Ana buɗe musu gate suka shiga gidan. A nan ta ga inda duniya take, kamar gidan Turawa. Fat huɗu ne manya manyan gidan, sai dai kawai akwai nisa a tsakani sosai a kowane part, ga kuma parking space da ya cike da manyan motoci. Fitowa suka yi daga motar, kowa ya nufi hanyar part ɗinsa. Alhaji Basiru ya ce, "Nilha, sai gobe 'yan wanki za su zo ki gansu, kin ji?" Ɗaga masa kai kawai ta yi. Momi ta ja hannunta suka nufi part ɗinta. Suna shiga ta ga falon ya haɗu, komai ya tsaru yadda ya kamata. Zama suka yi dukkansu a falon. Usman ya kalle ta yana so ya ja hankalinta kaɗan. Ta ɗan sake ta daina tunani ya ce, "To ‘'yar ƙauye ta zo birni sai kalle kalle take. Momi, wannan yarinyar fa sai kina rufe mata ido wani lokacin." Murmushi Momi ta yi ta ce, "Eh lalle Usman, baka son aure, na ga alama. Kar fa ka zo kana kuka na baka ita." Dariya suka sa gaba ɗayan su har da Nilha. Aliyu ya ce, "Haba Momi, ki rasa wanda zaki bawa sai yaya Usman? Ai yayi mata tsufa Momi." Da sauri Faruk ya ce, "Eh dama ai ka san Nilha tawa ce, ni Momi za ta bawa ko Momi?" Ya ƙarasa magana yana kallon Momi. Eh, duk ba wanda zan bawa, ni mijin ƴata sai ya kasance mai tsananin son ta, kun ji ko? Ba zan haɗa ta da mai araha ba. Alhaji ne ya shigo ɗauke da sallama, dukansu lokaci ɗaya suka nutsu. Ya kalli Momi ya ce, "Hajiya, ni na shiga ɗaki, a kula da wannan yarinyar." Sai da Momi ta yi murmushi sannan ta ce, "To Alhaji." Faruk ya ce, "Momi, ni zan wuce gida, na gaji sosai." Ali ya ce, "Yes, amarya tana jira ba." Dariya yayi ya ce, "Baka da dama yaya Aliyu." Ya kalli Nilha ya ce, "My sis, zan gudu gida. Kin san mominki ta daɗe da bawa wata ni. Idan kin gama hutawa sosai a gidan, ki ɗauki wayar momin ki saka nan mata ki kira ni mu je da kai ki yawo shiga gari. Sannan mu yi shopping, kin ji?" Sai da ta yi murmushi mai kyau, dimple ɗinta suka fito, sannan ta ce, "To yaya Faruk." Usman ya ce, "Eh lalle Faruk, da alama wani zai yi kishi da kai idan ya dawo." Nila bata fahimci komai ba kan maganar Usman. Momi dai ta fahimta, don haka ta yi murmushi. Aliyu ma dariya ya ce, "Sai dai a yi yaƙi, ba za mu ƙi kyautata wa ‘'yar uwarmu ba." Ya mai da kallonsa ga Nilha ya ce, "Nilha, kina ji na ko? Ni ma idan kin gama hutawa ki kira ni na zo da kaina na ɗauke ki mu je wajen telan mata ya yi miki ɗinki masu kyau." Usman ya ce, "To ni kan babu ruwana, zan yi rabiya a tsakani, kada na je na shiga ciki wata rana fara ya rage min hanya zuwa Saudiyya." Momi ta ce, "Usman, baka isa ba, ba wani rabiya da za ka yi. Na gane ka, wato wayo ko?" Ya ce, "Momi, kin san dai halin mutumin naki ko? Amma shikenan, ni ma idan ta gama hutawa zan zo gidan, sai abin da ta ce tana so da kanta insha Allahu." Momi ta ce, "Eh na ji." Daga nan suka masa sallama, kowa tafi gidansa. Momi tana ƙara jin daɗin yadda kan yaran ya haɗu sosai, kuma ta san ba komai yake sa suke wa Nilha wannan wasan ba sai don ta sake da su ne kuma ta kwantar da hankalinta. Kallon Momi ce ta ce, "Anti, wai duk sun yi aure ne?" "Sun yi aure Nilha, ni kaɗai ce a gidan yanzu. Sai kuma ke da kika dawo." Shi Abba ya daɗe da gama karatun, amma Har ma ya fara aiki shi da Aslam, ba su saka ranar dawowa ba ne. Yanzu haka Alhaji ya hana a faɗa musu wannan mutuwar, amma da yanzu kin gan shi. Ta ce to anti, Allah ya ba su zaman lafiya. Amin. Nilha, tashi mu je ki wanka ki ci abinci, sai ki kwanta ko? Babu musu ta tashi kai tsaye ɗakin Momi suka tafi, ta yi wanka sannan ta ci abinci. Momi ta sa ta kwanta, ta ƙara mata ƙarfin AC, sannan ta kashe mata wutar ɗakin ta fita zuwa wajen Daɗi. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.